Safiya, barka da Juma'a, da fatan kowa ya tashi lafiya. Ina son na baku wani labari ne na wani mutum wanda ke kiwon agwagwa a wani ƙauye. Mutumin nan talaka ne kuma talauci ya dame shi, ba shi da komai sai wannan agwagwar. Yana kiwonta, yana kiwonta har ta fara ƙwai. Kawai yana murna ya je zai ga wani irin ƙwai ta yi, babba ne ko ƙarami. Sai ya ga ai ƙwan zinari ma ta yi. Ya ji daɗi, ya yi murna, aka je aka fasa, aka je aka tabbatar da cewa zinari ne. Ya ɗauka ya kai kasuwa aka sayar, aka siyo nama da abinci da tufafi da abubuwa, aka ji daɗi. Gobe ma ta sake yi, aka duba aka ga ƙwan zinari ne, aka fasa aka tabbatar. Jibi ma haka, kwana 3 a jere. To mutumin nan abinka da gaggawar rayuwa, cin dare ɗaya kumburin ciki, sai ce to ai agwagwan nan na san yanzu cikinta akwai ƙwayayen zinari da yawa, kamata in fasa ta duk na cire su kawai na yi kuɗi lokaci ɗaya. Saboda haka maimakon ya tsaya ya gyara agwagwan nan, ya tona mata ɗan inda za ta riƙa wanka a gidan, ya yi mata ɗaki, ya siyo mata hatsi da duk abin da agwagwa ke buƙata ta ci gaba da rayuwa lafiya, ƙwai na ci gaba da samuwa, shi kuma yana ci gaba da kuɗancewa a hankali. Kawai sai ya je yanka ta, ya fasa ya ga babu komai a cikinta. Don haka ya yi ta baƙin ciki yana jin haushi cewa da ya kula da agwagwan nan da ya yi kaza kaza, amma lokaci ya riga ya wuce. Wannan ya yi kama da halin da da yawa daga cikin mutane suke ciki a halin yanzu. Lokacin da Allah ya ba mutum wata hanya da yake ɗan samun wani abu, maimakon ya tsaya ya kula da wannan hanyar, ya gyara ta, ya inganta ta don wannan alkhairin ya ci gaba da zuwa, sai ya sa idonsa kawai akan wannan kuɗin, bai damu da hanyar ba kowa mai zai same ta. Don haka ana nan ana nan sai hanyar ta lalace, sai kuɗin ya daina shigowa. Ina fatan mun fahimta. Kaman kana kasuwanci, kawai kana samun kuɗi sai ka fara yi wa kwastomominka girman kai da wulaƙanci, sai su daina zuwa. To kuma dama wannan hanyar ita ya kamata ka gyara, domin in ka gyara ta kuɗin zai ci gaba da zuwa, an ka bar ta lalace kuɗin zai daina zuwa. To wannan shine kamar a ce mutum yana kamfani ko yana aikin gwamnati, ka samu wani mai gida yana son ka, yana taimakon ka, duk inda za a samu yana jefa ka a wurin. To da ka fara jin aljihunka ya fara nauyi, sai ka fara ganin da kai da shi daidai ne, kana nuna masa yatsa, kana masa girman kai. Saboda haka sai duk abin da yake yi ya daina, abin da kake samu kai kuma ka daina samu. Ina fata mun gane. To jama'a, abin da nake son ce mana shine hanyar da alkhairi yake shigo maka tana da muhimmanci ka kula da ita sosai. Domin ka kula, duk lokacin da ka gane ta ina kake kashe kuɗinka, to dole wannan abin yana sa abu ne wanda yake sa ka cikin farin ciki mai girman gaske, abin da ka fi kashe kuɗinka a kansa. To saboda haka sannan idan ka fahimci wannan kuma ka gane ta wace hanya ne kuɗaɗenka suke shigo maka, to wannan zai sa ka gane abin da ya fi muhimmanci a rayuwarka ta yau da kullum. Shine me? Ka san in ka samu kuɗi ga inda kake kashe su kana jin daɗi. To saboda haka hanyar da kuɗin yake kashewa, hanyar da kuɗin yake shigowa ita ce hanya mafi muhimmanci wadda zaka kula da ita don ka ci gaba da samun wancan farin ciki. Allah ya sa mu gane. Saboda haka abin da ya kamata kenan. Misalin wannan, kamar a ce kana da kamfani, kuna san'anta abubuwa, kuna da injina waɗanda kuke producing abubuwa, a ce kuna yin aiki na awa 12, sai ku tashi. Kawai kaya na karɓuwa, aiki na karɓuwa, kuna samun kuɗi, sai kuka mai da aikin na awa 18. Saboda haka kuma ba ku ƙaro injina ba, ba ku ƙaro injina ba, ba ku ƙaro ma'aikata ba, kuma ba ku ƙara wa ma'aikatan ku salary ba. Kaga dole wannan hanyar taku ta samu matsala, domin ma'aikata za su ga aiki ya musu yawa, za su fara tafiya, kuma su suka iya aikin. Saboda haka tun anan idan wasu ma'aikatan suka zo ba za su iya muku aikin da kuke so ba, kamar yadda waɗanda suka ƙware kun yi training ɗinsu shekara da shekaru sun tafi saboda ba albashi, za su je inda za a biya su. Sannan ai injinan ku suna aiki yanzu fiye da kima, za su riƙa gajiya suna lalacewa da wuri, za su riƙa cire kuɗin gyara da yawa kuna gyara su, zai rage muku riba ko kuma ya sa ku riƙa yin asara, ko kuma injinan ma su riƙa mutuwa da wuri, ku riƙa canja inji lokaci lokaci, wannan ma kaga zai iya jawo muku asara. Ko kuma a ce kana da gidan cin abinci, akwai daɗi abincin nan, akwai tsafta wurin, akwai nutsuwa, akwai fulawoyi, akwai ƙamshi mai kyau, sai kuna samun kuɗi, sai kuka ga kai ai muna samun kuɗi ma, sai kuka manta da tsafta, kuka manta da gyaran wajen, kuka manta da kyautatawa ma'aikatan ku. Kawai ku dai kuna samun kuɗi, ku masu kamfani kuna sawa aljihu. Ana nan ana nan kawai wuri sai fara zama babu tsafta. Don haka a hankali a hankali mutane suka rage zuwa, domin ba kowa ne yake zuwa da cin abinci ba, wani tsaftar wurin da ke kawo shi ya zo su yi hira ko su yi meeting ko su yi shawara da abokinsa ko kuma abin da ya kama da haka. Saboda haka sai kuɗin ku ya ragu tunda mutanen da ke zuwa sun rage zuwa. Kun gane ko? To abin da ya kamata shine wato a kyautata tsaftar wajen saboda ya ci gaba da ba mutane sha'awa su ci gaba da zuwa, don ku kuma ku ci gaba da samun kuɗi. Wani ba abincin ku zai zo ci ba, kawai zuwa zai ya huta a wurin, ya zauna ya yi tunani ko ya yi karatu ko kuma ya yi wasu aikace aikacensa na ofis ko wani abu mai kama da haka. Duk irin wannan na faruwa. Don haka don Allah jama'a, duk sanda Allah ya baka wata hanya kake samun abin da asirinka zai rufu a tsatsauran ra'ayin, a tsatsauran halin da muke ciki na wahalar rayuwar nan, to ka yi haƙuri ka kyautata wannan hanyar, ka kyautata mu'amalolin da duk suka shafi wannan hanyar, ka girmama duk wanda zaka girmama don wannan hanyar ta ci gaba da gyaruwa, ka kyautatawa duk wanda zaka kyautatawa don wannan hanyar ta ci gaba da gyaruwa. Duk abin da zaka yi don wannan hanyar ta ci gaba da samun safety, ta ci gaba da samun lafiya, to ka yi wannan abin in dai ba shari'a ce ta hana wannan abin ba. Saboda haka sai ya zama in hanyar ta gyaru, Tabbas abin da ake samu ɗin zai ci gaba da ƙaruwa, zai ci gaba da ƙaruwa. Amma in aka bar hanyar nan ta lalace, to abin da ake samu ma a hankali za a daina samun sa, ƙila ma a dawo ana yin asara. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu dace. Barka da Juma'a. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.